To duka abin da yake faruwa a cikin gidan sunna ne, kamar yadda na ce, ba faɗa ba ne. Na biyu kenan, bari nuna na biyu, ba faɗa ba ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da 'yan Izala, tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da Salafawa. Abadan, duk wanda yake tunanin haka bai fahimta ba. Faɗa ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da Ahlus Sunna. Mutane su gyara tunaninsu. Faɗa ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da Ahlus Sunna. Saboda haka wanda yake tuna ma 'yan ɗariƙa akan cewa su yi hattara da 'yan izala bai fahimta ba ne. Wancan faɗan tsakanin izala da ɗariƙa akwai shi, yana nan tsaye akan diga-digin shi ka'im. Wannan shi kuma wani existential threat ne gaba ɗayansu suke gani daga Sheikh Abdul Jabbar. Wato wannan wata barazana ce ta rayuwarsu a matsayinsu na al'umma ta addini, ta al'umma ta addini, wadda suke fuskanta daga Sheikh Abdul Jabbar. Shi sa suka haɗa kai gaba, suna kallon kansu ne a matsayin ahlus sunna, suna tsaya ma Sheikh Abdul Jabbar. A lura da wannan sosai, ba faɗa ba ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da 'yan izala, ba faɗa ba ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da 'yan salaf da salafa, a'a, abadan abadan. Faɗa ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da jikin ahlus sunna. Maimaita, wanda bai fahimci wannan ba ya fahimta yanzu. Sheikh Abdul Jabbar a wannan sa'ayin nashi da yake a cikin ruɗu da ruɗani da yake so ya kai zuwa ga istikrar, na ce ya ga wasu abubuwa a cikin gidan sunna waɗanda yake da matsala da su, sai da kanshi yana so ya warware su. To sai yana yin wahamomi. Sai ahlu sunna suka ga cewa yana musu katsalandan a cikin littafansu, a cikin aƙidunsu, a cikin fiƙihunsu, a cikin ra'ayoyinsu, a cikin kaza da kaza da kaza da kaza. Sai suka taso suna so su faɗa.